بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin rahamarsa ya nuna mana wannan rana ta Litinin 27 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda ya daidai da 23 ga watan bakwai ga watan shida miladiya tana 2023 da biyar da 25. Mun gode wa Allah. Abinda muka gabatar a baya Allah ya amsa mana, Allah ya sa mu amfane shi ranar alkiyama. Abinda za mu ɗora Allah ya datar da mu daidai, Allah ya ba mu ikon amfani da shi, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu wanye da wannan rayuwa lafiya. Kamar yadda aka ambata aka sanar, yau insha Allahu mun dawo bakin darussanmu kuma na yau da gobe. Muna roƙon Allah ya yi riko da hannayenmu, Allah ya tsaya mana, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Yau za mu gabatar da darasi na goron sallah da muka yi mishi take da shiriya da bata a bayyane su. Shiriya da bata a bayyane suke. Yana daga cikin rahamar da Allah ya mana shine bayyanar mana da shiriya da kuma bayyanar mana da bata. Yana daga cikin abin da duk wani musulmi da ya yi imani ya kamata ya dinga godiya ma Allah a kai, bayyanar da shiriya da Allah ya yi da kuma bayyanar da bata da Allah ya yi. Babu wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala zai ma bawa kamar ya bayyanar mishi da waɗannan hanyoyi guda biyu. Yana daga cikin abin da da yawa cikin musulmai ya subce musu shine sun yi imani da Allah, su musulmai ne, sun yi imani da ranar ƙarshe, amma ba kowa ke ɗaga ido ya ga girman dace da Allah ya mishi na musulunci ba. Ba kuma kowa ke ganin girman halakar da take cikin bata ba. Wajibi ne akan kowane musulmi Ya dinga tuntuntuni makansa, bita makansa game da shiriya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyanar da ita mabayansa. Ya yi godiya ma Allah, ya yi nazari game da bata da aka bayyanar da ita kuma aka tsoratar da shi game da ita. Shiriya a bayyane yake, bata a bayyane yake. Shi yasa Allah ya ce liya halika man halaka an bayyana.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Wancan mai wutan ya kashe Allah ya ce wadda zai halaka to zai halaka ne a bisa hujja, zai halaka ne a bisa dalili. Hakanan wadda zai rayu rayuwa ta imani, Allah ce shi ma an buɗe mishi hanya da zai rayu a bisa dalili. Jama'a, mun fahimta? Ya zam yana daga cikin abin tsoro da kake tsoro shine bata. Yana daga cikin alkhairi mafi girma daga cikin alkhairan da kake roƙo kake fata shine tsayuwa akan doron shirya. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah ya ce hakika Allah ya yi baiwa wa mu'minai, ya musu ni'ima, ya musu goma ta arziki. Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya aiko musu manzo daga cikinsu kuma jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, wannan manzo yana karanta musu ayoyin Allah. Allah ya ce na muku gata. Za ka samu idan mutum bayi da lissafi, duk abinda yake gudanarwa a rayuwarsa a jiharsu ko a ƙasarsu, bayi da wani connection na nesa ko na kusa da gwamnansu, amma watakila yana fata ya samu wannan connection. Ɗan ƙasa zai rayu a ƙasa ta kudu ko ta arewa, ta gabar ko ta yamma, ba shi da wata hanya na alaƙa da shugaban ƙasansu, kuma yana fata. Allah ce sai na aiko manzo na bashi littafi saboda ku yi alaƙa da ni ta hanyar ayoyina. Malam, ka kalli abu, ƙofa a buɗe take, ka yi alaƙa da Allah, alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa da Allah ne. Allah ya magata ko bai ba? A Allahn da ake faɗa, Allah wadda ya halicce mu yake ruwan sama, Alƙur'ani maganansa ne, kai kuma aka ce ka yi alaƙa da maganar. An buɗa ma ko ba a buɗa ma ba? An buɗa. Ba kowa ke kallon wannan abun da Allah ya mishi. Wani alaƙarsa da ƙur'anin bayi ganin girmanta kamar alaƙarsa da wani mai mulki ko wani mai kuɗi. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minin. Hakika Allah yayi baiwa wa mu'minai, yayi ni'ima wa mu'minai, yayi gata wa mu'minai. Allah me gatan? Yace idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya tayar ya aiko musu da manzo daga cikinsu kuma jinsinsu. Wannan manzo yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, ya tsabtace su. Kafirci ne, shirka ne, miyagun ɗabi'u ne, duk wanda ya siffanta da karantaswar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya baka sha'awa ko baka faɗa ba. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, sannan yana karantas da su alqur'ani da sunna. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da sun kasance kafin zuwan manzon, kafin aiko wahayin, suna cikin bata mabayyani. Baiwa ne ko ba baiwa bane? To ka dinga nazari cikin irin waɗannan ayoyi, kaga kai waye. Idan dama ko daraja ko alfarma ce za ta sa ka samu alaƙa da Allah, wace hanya kake da ita na alaƙa da Allah? Amma cikin rahamansa da jin kansa da tausayinsa sai ya buɗe maka ƙofa, ya ce kai alaƙa da shi, kuma in ka ambace shi zai ambace ka, in ka saurare shi zai saurare ka. Rahama ce ko ba rahama ba? Rahama ce babba. Idan mutum yana bibiyan Alkur'ani da sunna, yana bibiyan wahayi da Allah ya yi, zai gamsu ba wadda zai iya mishi abin da Allah ya mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah na bada duniya ma wadda yake so da wadda bai so. Wadda ya kafirce mishi, ya zage shi, ya mai tarayya, ya zagi annabinsa, in dai duniya ce Allah ya ce zan ɗauka in bashi. Yu'ti duniya man yuhibbu wa man la yuhib, na ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so. Sai ya ce wala yu'ti dina, wa fi riwaya wala yu'ti iman. Allah ce amma bayi ba da imani, bayi ba da addini illa liman ahabba, sai wadda Allah ke son sa. Faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi addini, Allah ya ce ya nuna mai soyayya, ya nuna mishi ƙauna. Ka dinga duba girman abin da Allah ya maka, ka dinga duba girman abin da Allah ya maka, ba wanda zai maka kwatankwacinsa. Da aka ce wannan addinin Allah, ya dakuluna fi dinillah, addinin Allah, addinin Allah, kai ka faɗi in ƙofa kake da ita ko alfarma ce, ta ina kake da damar da za ka yi alaƙa da Allah? Baka da ita. Ka duba girman Allah, ka duba rahamar Allah, ka duba dukkan sunaye da sifofi na Allah da abin da Allah ya siffanta da su, amma ya bar dama ka yi alaƙa da shi. Ya ma ko bai maka ba? Ya. Amma wani bai kallon wannan. Wani bai ganin wannan. Ita kanta shiriya a kintsa ka, a nuna maka tafarki, a shiryas da kai, ai rahama ce ta Allah. Shi yasa an Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummar ka ba sai don jin kai ga talikai. Ita shiriya, shari'a, addini, imani, rahamar Allah ce ya dora ka akai. Duk hanyar da za ka ratse, duk hanyar da za ka ratse sai a dawo da kai daidai. Idan ya yi bayani, bayanin sai dai ka ƙi, amma baka isa ka yi suka a bayanin ba. In an ma bayani akan shirka sai dai ka rufe ido, wadda yake bokanci ma ya san abin da yake bai kyautata ba. Wadda zai yi harkan tsafi sai dai ya kangare, amma Allah in ya nuna hanya ya ce shari'a ce, wallahi baka isa ka soke ta ba ta kowace fiska. In ya nuna hanya ya ce bata ne, sai dai ka yi tawaye. In aka ma bayani akan sata, duk rashin arzikinka dole ka yarda ba daidai ba ne, sai dai ka kangare ka je ka yi. Idan aka ce ma zina ba kyau, aka kwatanta maka da kanwarka ko yarka, mahaifiyarka ko yarka, dole ka yarda ba daidai ba ne, sai dai ka kangare. Allah in yayi bayani Ba dama wani ya iya suka ya kawo gyara a ciki. Amma kai da aka ma haka, an ma rahama ko ba ama ba? An maka. Wato mu zam masu kallon abin da Allah ya mana ta hanyar ba mu addini, ta hanyar ɗora mu akan shari'a. Abin da yake faruwa, Malam Muhammad, har wasa da addini da zaka ga ana yi, wallahi rashin sanin kimar abin da aka ba mutum. Ai idan mutum ya san abin da yake, ko jami'a ya je karatu, ba zai yi wasa ba balle addini. Ba zai yi wasa ba balle addini. Rahama ce, hanya ce ta tsira wacce aka ɗora mutane a kai. Duk lokacin da bawa zai bauɗe ya kauce, Allah sai ya taro shi ya ce mishi ga hanyar da za ka bi ka wanye lafiya. Duk hanyar da bawa zai bauɗe, sai a ce inda ka bin a bauɗen ka ratse, wannan hanyar za ta kai ka zuwa ga halaka da ɗan da na sani. Tuna cewa rahama da jin ƙai na shirya da Allah ya yi wa bawa zai sa bawa ya ga girman abin da aka mishi, hakan zai bayu gare shi ya girmama Allah. Tafiya ake yi tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam akan tauhidi, ana kaɗaita Allah da bauta. Ba abin da bayi da su yi su more, su dace, su ribaci alkhairi, wallahi kamar kaɗaita Allah da bauta. Shi Allah in dai hakkinsa ya fita, naka zai fita. In hakkinsa ya fita, naka zai fita. Amma ba zai yiwu hakkinsa bai fita ba ko kuma ya muku abin da kuke so. Ana cikin tafiya, Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kai, Alƙur'ani. Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma ɗaya, akan hanya ɗaya, aƙida ɗaya, akan doron tauhidi. Haka ake tafiya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Ana cikin wannan tafiya sai baraka sai ta taso. Waɗansu sai suka bauɗe, kafirci, shirka sai ya shigo. Shine a suratu Yunus yake cewa wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan. Allah ya ce mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, aƙida ɗaya, shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Fakhtalafu, Allah ce sai aka samu baraka, sai suka ɓare. Waɗannan sai suka faɗa shirka, waɗannan sai suka tsaya akan imani. Ba an samu matsala ba? Ana samun wannan matsalar, Allah ce fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirin wa munzirin. Take Allah sai ya tada manzanni suka zama masu bishara da gargaɗi. Ka gane maganar? Ba an ratse ba, ana ratsewa. Allah sai ya tada manzanni ce aje a daidaita sahun bayinsa. Akwai mai maka haka? Babu.
Shi yasa da yawa 'yan duniya da ba su more addini ba, ba su more wahayi ba, ba su more Alƙur'ani da sunna ba, saboda sun ɗauka iya amfanin Alƙur'ani a lahira ne kawai. Saboda haka duk wanda ya ji ba zai yi addini ba, sai ya ajiye Ƙur'ani a gefe. Suna ganin iya amfanin sunna shine a lahira ne kawai. Saboda haka duk wanda ya ji shi ɗan duniya ne, sai ya ajiye sunna a gefe. Inda sun bibiyi Alƙur'ani da sunna, duniyar su ma da ta musamman ce. Da ta musamman ce. Saboda rayuwar bawa gaba ɗaya Allah ya tsara mishi yadda zai gudanar a cikin alkhairi. Allah ya ce to mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, tafiya ɗaya, aƙida ɗaya akan imani. Ana cikin tafiya sai aka samu wannan rarraban, waɗansu suka yi shirka, waɗansu suka yi tauhidi. Take Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyyin, Allah kuma sai ya tada annabawansa, ya tada manzanni, mubashirina wa mundirin, suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Bishara shine a maka albishir ga hanya ta alkhairi, in ka bi ta ga abun da ka samu na alkhairi. Gargaɗi shine a gaya maka hanya kaza tana da haɗari, in ka bi ta ga mummunan sakamakon da zai faru. Jama'a mun fahimta? Haka Allah ya aiko annabawa, haka annabawa suka yi. Sai ka ji yana cewa wa bashirin ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To bishara kenan, wa bashirin ladhina amanu wa amilu salihat. Allah ya ce ka yi albishir, bishara ma waɗanda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai, anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, cewa suna da gidajen aljanna wadda ƙoramai ke gudana a ƙasan gidajen. Kaga yanzu imani, aikin alkhairi, sai aka ce to ga abin da za a bashi. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su, aka kawo musu 'ya'yan itatuwa daban-daban na gidan aljanna a cikin gidan aljanna, qalu sai su ce hadha alladhi ruziqina min qablu, su ce ai wannan shine aka ba mu dazu. Wa utubihi mutashabi, Allah ce kama kawai suka yi, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Wa utubihi mutashabi, ana kawo musu shine kamanceceniya. Idan lemo ne jinsinsa ne, idan kaza ne jinsinsa ne. Allah ce walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata tsarkakaka, wa hum fiha khalidun, sannan suna madawwama a gidan aljanna. Kaga yanzu imani, aikin ƙwarai, ga bishara. To haka Allah ya tada annabawa, duk lokacin da suka yi bayanin shari'a sai su yi bishara ma wadda ya bi shari'an. Ba za ka ji kuma wajen gargaɗin suna cewa anzirhum yawmal
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah ya ce wa anzirhum yawmal hasra, ka gargaɗe su game da ranar nadama. Nadama. Kaga idan ka ga mutum yana bidi'a, wallahi zai ciza yatsa, wallahi zai ciza yatsa. Idan ka ga mutum na tarayya ma Allah, yana haɗa Allah da wani Allah a cikin hakkin Allah, wallahi zai yi ɗan da na sani. In ka ga mutum na bin mata, wallahi zai yi ɗan da na sani. In ka ga mutum na shaye-shaye, zai yi ɗan da na sani. In ka ga mutum akan mummunan aiki, Allah ya ce wa annabi wa anzirhum yawmal hasara, Allah ya ce ka ja kunnensu game da ranan ɗan da na sani, kar ka bari ka zo kana da na sani. To haka Allah ya tada manzanni. Liyundira alladhina qalu takada Allahu walada.
لينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Allah ya ce kuma saboda ya gargaɗi waɗanda suke cewa Allah na da ɗa. In ka mutu kana wane ɗan Allah ne, za ka yi ɗan da na sani.
To wannan shine aikin annabawa. Fa ba'asa Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Allah sai ya tada annabawa manzanninsa cikin al'ummominsu, mubashirina suna masu bishara, wa munzirina suna masu gargaɗi, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, kuma ya saukar da littafi tare da su da gaskiya. Ma'ana da ya aiko su kuma sai ya haɗa su da littattafai. Liyahkuma bainan nas fi maktalafu fihi, don yayi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani akai. Idan an yi saɓani kan ba wannan na ganin daidai, wannan yana ganin ba daidai ba, sai Allah ya ce to ga daidai. Akwai abin da ya ɓoye na shari'a da bata? Babu. Fa ba'asa Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Allah ya tada annabawa manzanninsa suna masu bishara, su nuna muku hanyar shiriya, su muku albishir da abin da za ku riska in kun bi hanyar shiriya, su nuna muku hanyar bata, su gargaɗe ku game da abin da zai same ku in kun bi hanyar bata. Wa anzala ma'ahumul kitab bil haqq liyahkuma bainan nas ko? Allah ya saukar da littafi tare da waɗannan manzanni. In aka aiko manzon to sai kuma a mai wahayi, a bashi littafi da zai zo ya yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wannan ya yi kudu, wannan ya yi arewa, sai ce to a zo a ɗunguma a yi kudu, nan ne daidai. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan? Ya ce taraktukum alal baida. Annabi ya ce na barku akan haske na ƙiya, ba abin da ya gurɓata shi. Laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya. Annabi ya ce na zo muku da addini shiriya tangararan, ba abin da ya taba shi. Annabi sai da ya rantse ya ce abin da na zo muku da shi ba wani matsala tattare da shi, ba abin da yake tattare da shi. Wannan rahama ne ko ba rahama ba ce? Rahama ne. A hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu lam yakun nabiyyun qabli, ba wani annabi da ya zo kafina, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Annabi ya ce babu wani annabi, lam yakun nabiyyun qabli, babu wani annabi ɗaya kafina, wani manzo ɗaya da ya zo kafina. Annabi ya ce illa kana haƙƙan alaihi, face hakki ne akan annabin, hakki ne an ya dulla ummatahu, ya nuna ma al'ummarsa, an ya dulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, duk alherin da ya sani ga al'ummar to hakki ne akan sa ya nuna musu. Akwai annabin da bai nuna musu ba? Wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, kuma ya gargade su sharrin abin da ya sani zai cutar da su. Annabi ya ce duk annabin da Allah ya aiko hakki ne a kansa ya nuna ma al'ummarsa duk wani alkhairin da ya shafi rayuwarsu, ya nuna musu sharri da ya shafi rayuwarsu. Akwai wani abu da ba a buɗe shi ba? Babu. Shiriya a bayyane ne, bata ma a bayyane ne. Shine a Suratul Balad da Allah yake jero ni'imomin da ya yi wa ɗan adam. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn. Allah ce ban sanya ma ɗan adam idan duna biyu ba. Duk wadda ka gan shi da idan dunansa, haka mahaifiyarsa ta gan shi da idansa. Wa lisanan wa shafatayn.
Allah ya ce ban sanya muku harshe da labba biyu da za ku dinga magana ba. Sai ya ce wa hadainahu najdain. Allah ya ce kuma ban shiryar da ɗan adam hanyoyi biyu, hanyar alkhairi da hanyar sharri ba. Wa hadainahu najdain ai bayyana lahu tariqain. Allah ya ce hanyar tariqul khair wa shar, wal haqqi wal batil, wal huda wad dalala. Allah ya ce na fito muku da shi fili, na shiryar da ɗan adam hanyar shiriya. Allah ya ce na yi bayanin ta ɓololo, hanyar ɓata Allah ya ce na yi bayanin ta ɓololo. Wa hadainahu najdain. Allah ya ce na shiryar da ɗan adam waɗannan hanyoyi guda biyu, shiriya, ɓata. Ga shiriya a fili, ga ɓata a fili, ga sharri a fili, ga alkhairi a fili. A suratul insan shine ce inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Inna hadainahu sabil. Allah ce mun shiryar da ɗan adam tafarki na gaskiya, hanya miƙaƙƙiya, hanya ta shiriya. In ma shakiran, ko dai yayi godiya ya bi hanyar da muka bayyanar mishi, wa in ma kafura, ko kuma ya kafirci. Allah ce amma dai mun bayyanar. Jama'a duka muna fahimtar hanyar shiriya da ta ɓata a bayyana take? Amin tare da kai. Jama'a mun fahimta? To inda matsalar take shine hanyar da za ka bi shiriyar in baka ankara ba, to a nan shaidanu sai su ja ka. Jama'a mun fahimta? Amma dai hanyar a bayyana take, ai mun fahimci a bayyana take. Batar ma a bayyana take, ai mun fahimci a bayyana take. Ka ji dukkan waɗannan ayoyi da muka karanta. Shi Allah wadda ya aiko da shiriyar kuma ya bayyanar da shiriyar su ne annabawa da manzanni. Amma jama'a mun fahimta? Annabawa da manzanni. Fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Kun riƙe wannan da kyau? To tunda annabawa aka turo, waccar ayan Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Ba an aiko mana manzon Allah ba? To inda kai da ka sake a yi maka sakiyar da ba ruwa, sai ka bar annabin ko manzon da aka aikon, sai ka riƙe wani a gefe. Ka gane? Idan baka iya wannan lalen ba, a nan da a barka. Shi Allah abin da ya ce, shi yasa idan aka yi tashin kiyama ba ruwansa da kowa, annabawan da ya turo su zai tsayar. Kai ma in aka zo tambayan ka ce maka da a yi annabinka. Jama'a kun gane? A nan man sagir matsalan take, a nan matsalar take. Shi Allah annabawa ya aiko. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihim.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wa ila adin akahum huda.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Wa ila samuda akahum saliha.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Wa ila Madyana akahum shu'aiba. Shi Allah manzanni da annabawa ya tayar ya ce su zo wa mutane. Su kuma manzannin idan suka zo suka isar, za su faɗi saƙon Allah, sai su ce ku bi ni in nuna muku hanya. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون.
Inni lakum
إني لكم رسول أمين.
Sai ya ce fattaqullaha wa ati'un. Allah ya ce mun aika annabi Nuhu. Walaqad kazzabat qauma nuhin al-mursalin. Allah ya ce mutanen annabi Nuhu, kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuhu sun karyata manzannin Allah. Domin karyata manzo ɗaya ai daidai yake da karyata manzannin Allah. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Dan uwansu annabi Nuhu ya ce yanzu ba kwa bi dokokin Allah ba, yanzu ba kwa bi Allah ba, ba kwa kadaita Allah da bauta ba. Inni lakum rasulun amin, ya ce ni manzo ne, dan aike ne zuwa gare ku, amintacce mai amana, ba zan dada ba, ba zan rage ba. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ya ce ku bi ni. Ina kun ji? Ku bi ni. Kazzabat adunil mursalin.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Kaji shi ma fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzabat samudul mursalin.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzabat qaumu lutin mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin. Shi ma sai ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzaba ashabul aikatil mursalin.
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Shi ma ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Jama'a duka mun ji? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yudu'a Nuhun yawmal qiyama, za a kira Nuhu a filin alkiyama. Faqala, zai ce labbaika wasu wasu adaika ya rab. Allah sai ya ce mishi hal ballagta, ka isar da aiken da na baka? Kaga an kira wani? Ina shi da aka aika. Da aka zo kan al'ummar sai Allah ce musu hal ballagakum, ya isar muku? Jama'a ni kun fahimta? A hudubar bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa, wadda ita ce hajjinsa na bankwana, ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Ya ce Allah zai tambaye ku a kaina ranar alkiyama, zai kira ku ya ce ku mishi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun, me da ku gaya ma Allah? Qalu, suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce manzo Allah, za mu ba da shaida a gaban Allah, saƙonsa ka isar mun ji, sai dai wadda bai bi bai ya ƙi bi don kansa. Ka sauke nauyin da aka ɗora maka, ka mana nasiha. Annabi sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida, ka ji sun faɗa tun anan, aiken da na aika aiko ni da shi na sauke. Jama'a kuna ji? To duk wanda ya zo maka da saƙo ya ce gashi, ka tambaya ka bincika, na ɗan aiken ne ko nashi ne? Kun fahimta? A nan ake ɓatar da mutane. Na ɗan aiken ne ko nashi ne? Na ɗan aike an cika shi, an rufe shi tun kan ya bar duniya. Bayi bukatan daɗi, bayi bukatan ƙari, sai dai a ciro a isar. Saboda haka wadda ya zo maka da shi, ka yi ƙoƙari ka sani na ɗan aiken ne, domin za a tambaye ka wa ya baka. Jama'a mun fahimta? Wadda ya baka, in na ɗan aike ya baka, kaga ai na ɗan aike ya baka, shi kuma zai samu ladan dakon abin da ya yi ya kawo maka. Amma in nashi ne, to kaga ba na ɗan aike ba ne. Yanzu shiriya a bayyane take ko a ɓoye take? A bayyane take.
Ɗan aiken nan guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu. Shi guda ɗaya ne, shi guda ɗaya ne, ba su biyu ba ne. Idan mutum zai musulunta, sai a ce ya zo ya karɓi kalma, zai shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ya shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ma'anan manzon Allah ne, ɗan aiken Allah ne. Ashe shi Allah ya aiko. Don me da ka karɓi saƙon da ba shi ya zo da shi ba? Jama'a, mun fahimta? Shi yasa Imamu Malik ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wata bidi'a kuma yake ganin bidi'ar daidai ne a yi ta, ya ce yana tuhumar Annabi da ha'inci. Jama'a, mun fahimta? Abinda aka zo da shi na shiriya haske ne, kishiyarsa duhu ne, bata ne. Allah a Ƙur'ani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu.
إن تطيعوه تهتدوا.
Allah ya ce wa in tuti'uhu, idan kuka mai da'a kuka bi shi, tahtadu, Allah ya ce za ku shirya, kun shirya. Ina shi ne aka ce in an bi shi an shirya, in an bi shi an shirya. Jama'a, muna fahimta? Shirya a bayyane take, bata a bayyane take, kuma ba da su taba daidaituwa ba, ba da su taba daidaituwa ba. Mutum yakan bata bayan ya san shiriya saboda son zuciyarsa. Amin. Ba wai an bashi abin bai bai ba ne, ba wai ba saƙon ne ba a bashi shi daidai ba, amma son zuciyarsa da ya sa a cikin al'amarin sai ya taɓe. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah ya ce wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani ba za su daidaita ba. Yadda mai gani zai tashi ya kama hanya tiryan tiryan, da yadda makaho zai kama hanya, Allah ce ba ɗaya ba ne. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani ba za su daidaita ba. Wala zulumat wala nur. Allah ya ce haka dufai da haske ba za su daidaita ba. Duhu da haske abu ɗaya ne? Inda za a kashe wutan nan gaba ɗaya mu zama a cikin duhu, a ce a gabatar da darasin, zai yiwu yadda muke so? Wala zillu wala harur. Allah ya ce inuwa da rana, Allah ce ba za su daidaita ba. Imani, musulunci, addini inuwa ne, inuwa ne. Wadda bai ɗanɗani wannan ɗanɗanon ba, bai san ɗanɗano ba, bai san ɗanɗano ba. Amin. Bai san ɗanɗano ba. Addini, ba addini a rayuwarka, ta yaya zuciyarka za ta huta? Ba za ta huta ba, ba za ta huta ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce ba za su daidaita ba rayayyu da matattu. Wannan yana mace, wannan yana raye, ɗaya suke? To duka wannan shari'a mai albarka Allah ya saukar da ita ne saboda a bayyanar maka da hanya. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, a kitabun anzalnahu ilaika. Allah ya ce wani irin littafi ne gagara ba mai albarka. Anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi gare ka kai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Litukhrijan nasa Min zulumati ila nur. Allah ya ce don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Duhu irin na kafirci, duhu irin na shirka, duhu irin na sabon Allah. Damuwa da rashin natsuwa ya tabbata ga wadda yake kan bata. Natsuwa ya tabbata ga wadda ya bi shirya. To Allah ya ce mun saukar da wannan littafin ne don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kenan duk lokacin da aka zo magana akan addini, magana ne na fita daga matsala zuwa maslaha. Fita ne daga cikin duhu zuwa ga haske. Fita ne daga cikin matsala zuwa ga alkhairi. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur.
الله الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine waliyin masu imani, majibancinsu, masoyinsu. Akwai mai son ka na gaskiya irin Ubangijinka? Eh, babu, babu. Ibnul Qayyim ya ce inda za a kwaye wa bawa ya ga kulan da Allah yake bashi, zuciyarsa za ta fashe saboda son Allah. Kula da Allah ke baka, renonka da yayi, yadda fa ka gankan nan, mahaifiyarka bata taba ganin motsin girmanka ba, kawai tana goyonka ne ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba. Shi yake kula, shi yake kula da girman da girman komai. Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine waliyi na waɗanda suka yi imani, yukhrijunahum ko yukhrijuhum min zulumati ila nur, yana fitar da su daga duhu zuwa ga haske. Shi Allah in dai zaka yi alaƙa da shi, alaƙa ce ta rahama. Idan ka ga bawa a cikin azaba, damuwa da nadama, shi ya jefa kansa, Allah ba zai kama hannunsa ya jefa shi ba. Haka ne aljaliyu. In ka ga mutum a matsala, ya jefa kansa da kansa. Alaƙarka da Ubangijinka alaƙa ce ta rahama da jin kai. Idan addini alfarma ake bi kafin a yi, ta ina kake da alfarman da za ka yi? Babu. Jama'a mun fahimta? Kallon addini da shiriya a ma'auninsu. Kar ka ɗauka abin wasa ne. Kar ka ɗauka addini abin wasa ne. Kar ka ɗauka abin wasa ne. Ka ɗauke shi wata rahama ce, gata ne da Allah ya maka, ya nufe ka da shi, ya maka arzikinsa, ka riƙe shi hannu bibbiyu. Kar ka ɗauki ɓata da wasa. Kar ka ɗauki ɓata da wasa. Kar ka ɗauki ɓata da wasa. Duk abin da aka ce ɓata ne, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء
Ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Duk inda ka zauna ko hira ake yi, ka ji hira ce ta banza, ka bar gun, ka bar gun, ka bar gun, ka raba kanka da wannan hanyar, ka raba ta. Allah ya ce in ka yi imani, hanya in ta shaiɗan ne, Allah ce ka nisance ta. Karka ce za ka je ka dawo, karka ce za ka je ka dawo. Dubbai sun bi hanyar ba su dawo ba. La tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyar shaitan. Duk hanyar da ka san bata ce, ka nisance ta, duk yadda mabarnata suka kayatar da ita. Jama'a muna fahimta? Shiriya yana cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Shiriya yana nan a nan. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya a kan wannan tafarki, to ya tsaya a kan tafarkin da zai tsira duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Addininka, imaninka, aƙidarka, tauhidinka, sunnarka ni'ima ce Allah ya maka, rufin asiri Allah ya maka da kai ba ɗan bidi'a ba ne. Ni'ima ce, rahama ce. Ka ɗauki ɓata, ka ɗauki ɓata hannu bibbiyu a matsayin abokiyar gaba. Ka ɗauki shiriya hannu bibbiyu a hanyar tsira. Ɓata, abinda ka gane ɓata ne, ka yaƙe shi, ka nisance shi. Abinda yake shiriya ne, ka rungume shi, ka bi shi. Shiriya a bayyane take, ɓata a bayyane yake. Shiriya a bayyane take, ɓata a bayyane yake. Idan ka gane shiriya, kar ka yi jinkiri, kar ka yi jinkiri, kar ka yi jinkiri. Idan ka gane ɓata ta bayyana ma, kar ka yi jinkirin ƙaurace mata. Ka ɗauka waɗannan ababa guda biyu da Allah ya bayyanar da su gare ka, ya bayyanar maka da shiriya, hanyar shiriya, ya bayyanar maka da ɓata, hanyar ɓata, yana daga cikin mafi girman ni'iman da Allah ya maka a rayuwa. Ashe bai kamata ka mai riko soko-soko ba. Ba wadda zai nuna maka wata hanya mafi dacewa kamar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba kuma wadda zai gargaɗe ka akan wata hanya mai muni kamar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya nuna ma wannan shiriya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da kai wannan shiriya ne, kar ka yi wasa. Ni'ima ce mafi girman ni'ima da Allah ya maka. Ya fi arzikin da za a baka na abun duniya, ya fi kimar 'ya'yan da za a baka, ya fi kimar numfashinka. Idan bata ne, halaka ne, duk bakin ciki da nadamar da ɗan adam ke tsoro, ba abin tsoron da ya kai a ce ya bata. Ba abin tsoro da ya kai a ce ya bata. Ga hanyar da shiriya ta zo, ga hanyar da za ka nemi shiriya, ga hanyar bata, ga kuma hanyar da za ka ƙaurace wa bata. Wadda ya shirya, Allah ce zai shirya ne akan hujja, wadda ya bata zai bata akan hujja. Shi yasa duk dan wuta kafin a shigar da shi wuta sai an tambaye shi abinda ya ja ka zuwa wutan nan, dama baka san da shi bane, ba a maka bayani bane? Sai ya ce an mun bayani. Ina ce saboda an riga an mai bayanin ne. Alam ya atikum nadhir, za a ce mai gargaɗi bai zo ba? Za su ce ya zo. Alam ya atikum rusulun minkum, manzanni ba su zo sun muku bai? Su ce sun zo. Abu na ƙarshe, roƙon Allah ya datar da kai da shiriyar bayan ta bayyana maka, saboda wa mata sha'una illa an yasha Allah, wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah, illa bi iznillah. Kana ce wajen roƙon Allah shirya.
Kana ce wajen roƙon Allah shirya. Ka san kanka, ka san hanyarka. Balil insanu ala nafsihi basira. Ka nace da roƙon Allah shirya. Ka nace da roƙon Allah shirya. Ka nace wajen roƙon Allah ya tsare ka daga bata. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah jibi Laraba za mu gabatar da darasin goron sallah na biyu a can School of Nursing. Mun fahimta? Wannan dama ai shine abin da muka alkawarta, Malam Ibrahim, cewa kafin mu sallami wajen, so za mu gabatar da darasi na goron sallah. So in mun gabatar kuma, daga ranar za mu ɗauko tafsirinmu na Laraba Laraba mu dawo da shi Masjidu Da'awa. Nan ma kuma yanzu mun dawo da tafsirinmu na ranar Litinin. Ranar Juma'a za mu ci gaba da gudanar da darussanmu na Adda'u Waddawa da kuma Sharhu Sunna, insha Allah. Saboda haka darasinmu na jibi za mu gabatar da shi ne a can School of Nursing, ba nan Masjidin Da'awa ba. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na eh.